Kunni, kar ku ji abin da yake gayi. Shi da kanshi sai ya tsaya, sai ya ga kai, ya ce ina fa da hankali, ina da wayo, kuma ga kunni na a toshe. Ya ce in cire mana in ji in abin da yake gayi daidai ne, in ba daidai ba ne in karyata ma. Da ya cire, sai ji ayoyin Ƙur'ani manzan Allah ke karantarwa. Take ya yi imani, daga sai ya canza. Kai, ba ma mutane ba, aljanu ma haka suka yi. Da suka zo suka ji manzan Allah kawai, su aljanun an turo su ne su ɓatar da mutane fa, aikinsu kawai hallakar da mutane, su ɓatar da mutane, su sa wannan ya sha giya, su sa wannan ya caca, su sa wannan ya zina, wannan ya kidnapping. Duk wannan aikin shaiɗan ne yayi. Shaiɗan ne yake da rundunoni da yake rarrabawa, waɗannan ku tafi wuri kaza, waɗannan ku tafi wuri kaza, kai ke rabawa kullum. To amma da suka zo sai suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karatun Alqur'ani. Shine Allah ya ce: wa in sarafna ilayka nafaran min aljinn yastami'una alqur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu. Aljanu sun zo su batar da mutane, da suka zo inda manzon Allah ke karatun Alqur'ani, suna zuwa sai suka ce kai, ku yi shiru fa, mu saurara mu ji wannan abin. Da suka saurara suka gama ji tsaf, Allah ya ce falamma qudiya wallau ila qaumihim mundirin. Yanzu daga jin Alƙur'anin har sun yi imani, daga tashi kawai sai suka koma wurin ƴan uwan suka ci gaba da wa'azi. Maganar ɓatar da mutane kuma ma an fasa, su ma yanzu sun ci gaba da taimakon da'awan manzon Allah. Aljanu. To kaga wannan masallaci da su suka je suka gina masallaci a wajen masallacin Quba, shine sai Allah yake cewa to wannan masallacin da suka gina a wajen masallacin Quba don a kange mutane zuwa inda manzon Allah yake, kuma har suka zo suna ƙoƙarin manzon Allah ya je ya sallah shi ma a wancan masallacin nasu, munafukai fa. Allah shi kiyaye. To kaga manzon Allah idan aka ƙyale shi, ai tunda shi bil mu'minina raufur rahim. To shine sai Allah ya ce manzon Allah wannan masallacin da suka gina, sun gina shi ne saboda munafunci, don a hana mutane zuwa inda kake, don kar addinin ya faɗi. Sai Allah ya ce la taqum fihi abada. Wannan masallacin da suka gina, kar ka taɓa yin sallah a cikin shi har abada. La masjidun ussisa ala taqwa, masallacin da aka sa foundation ɗin shi saboda Allah, shi ya fi cancanta, shi ya fi cancanta, a haƙƙo an takuma fihi, shi ya fi cancanta ka tsaya kai sallah a ciki. Fihi rijalun, a cikin wannan masallacin akwai waɗansu mazaje, yuhibbuna ay yatatahharu, suna son su tsarkake, sai ya ce suna son su tsarkaka, wallahu yuhibbul mutahhirin, Allah yana son kuma masu tsarkaka. Kaga hana manzan Allah ya je wata masallaci ya sallah ko? Me yasa? Saboda munafunci, saboda munafunci. Allah ya taimake mu. Wa haddathani, haka ne, wa an Thabit bin Dhahhak radiyallahu anhu qala nadara rajulun an yanhara iblan bi bawanihi. Wani mutum ne ya alwashi zai yanka raƙumi a garkan shi. Bi bawanihi ko? Bi bawanata ne a naku? To, sunan wuri ne dai. Ya ce zai je wurin yayi yanka bi bawana. Fasa'ala nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Sai wannan mutumin ya je sai tambayi manzon Allah sallallahu alaihi, fasa'ala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya tambaya dangane da wurin da aka ce za a yi yankan. Mun gane ai. Hal kana fiha wasanun min awsanil jahiliya yu'bad?
Shin a wannan wurin akwai gunki daga cikin gumakan jahiliya da ake bautan shi a wurin? A wani wuri? Wurin da zai je ya yankan ko? Ya yi alwashi zai je yanka, sai manzan Allah ya tambaya, shin wurin da wane ya ce zai je ya yanka raƙumi a wurin, akwai gunki daga cikin gumaka na jahiliya da ake bautan shi a wurin? Qalu la, sai suka ce a'a, ba wani gunki a wurin. Qala, sai manzon Allah ya ce, fahal kana fiha idun min a'yadihim? To shin wurin yana daga cikin wurin da suke taruwa a matsayin wuri na idinsu? Yana daga cikin lokacin da suke wani abu na addininsu, wurin yana cikin inda suke taruwa? Qalu la, suka ce a'a. Fakala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, aufi bi nadrika. Annabi sai ce to ka je ka cika alwashinka, je ka yanka raƙuminka a wurin. Fa innahu la wafa'a li nadrun, la wafa'a, haka ne ko? La wafa'a li nadrin fi ma'siyatillahi. Ba a cika alwashin da aka yi wajen saɓan Allah. Mutum ya yi alwashin zai saba ma Allah, to ba zai cika wannan alkawarin ba. Wala fi ma la yamliku Ibnu Adam. Haka nan ba cika alwashi dangane da abin da ɗan adam bai mallaka ba. Mutum ya ce zai yi abu kaza kuma abin nan ba yi da shi, to ya zai yi? Rawahu Abu Dawud wa isnaduhu ala shartihima. Fihi masail, kasan matsalolin shi ke fito da abin fili. Al'ula, na farko, tafsiru qawluhu la taqum fihi abada. Abu na farko, fassaran wannan aya da Allah ya ce manzon Allah la taqum fihi abada. الثانية، na biyu, annal ma'asiyata qad tu'assaru fil ardi. Sabo tana yin tasiri, sabo yana tasiri a wuri. Wa kadhalika ta'a, haka nan ta'a ma. Wuri in ya zama na sabo ake yi, to saɓon yana tasiri hatta shi a wurin. Shi yasa manzon Allah ya tambaya, shin wannan wurin akwai gunki na jahiliya da ake bautan shi? الثالثة، مسألة uku, رد المسألة المشكلة إلى المسألة البينة. Mayar da mas'ala wacce take a rikice ya zama an fito da ita fili, liyazula al-ishkal, domin a gusar da ishkalin da ke ciki. Kaga da aka yi manzon Allah tambaya ne a dunkule ko, shi kuma sai fito da abin fili. Akwai abu kaza, akwai abu kaza. الرابعة، مسألة huɗu, istifsalul mufti idza ihtaja ila zalik. Neman bayani filla filla ga mai fatawa in akwai bukatan hakan. Idan yana bukatan hakan, in maka tambaya sai kai tambaya kai ma a fito maka da abin fili. A ga mutane galibi sai ka tambayi mutum, idan mutum ya tambaye ka kai ma sai ka mai tambaya, sai wai ka ji mutum na cewa ka ji halin ɗan Najeriya. Ai tambaya idan aka yi maka tambaya ba gane ba, da ba za ka iya ba da amsa ba, sai ka fahimta. Shi yasa akwai lokacin da idan mutum ya maka tambaya kai ma sai kai mashi. Misali, idan mutum kawai sai ya zo ya kalle ka sai ya ce babanmu ne ya rasu ya bar 100,000, sai aka ban 50,000. Yanzu shi kenan sai ka ce mashi an yi daidai ko ba a daidai ba? Kaga ai bai tambaya ba. Da babansu ya rasu suwa ya bari, sannan ne za ka iya magana kai ma, kaga sai ka tambaye shi ai. Da ya rasu suwa ya bari? Idan ya ce babansu ya rasa ya bar 100,000, an ba shi 50,000, sai ka tambaye suwa aka bari, sai ce to ya dai bar ni daga ni sai kanuwa na, bayi da iyaye, bayi da mata. Ce da aka ba shi 50,000 an yi daidai? Kaga ba daidai ba ne. Amma sai ce an rasu ne an bar mu daga ni sai ƙannina mata guda biyu, kaga an yi daidai.
An ba ni 50,000 a 100,000. Babanmu da ya rasu sai aka ce to suwa ya bari? Sai ce akwai maman shi, akwai mamanmu, akwai ƙanina, sannan akwai ƙanuwa na. An yi daidai? Kaga ba ma a kama hanyar daidai ba. Shi yasa akwai sanda mutum idan ya ce abu kaza, kai ma sai ka tambaye shi, fito maka da abin fili. Wannan musamman musamman a makarantar matan aure, in mutum bai taka tsantsan ba, sai mata su ta zira shi yana haɗa rikici a gidaje bai sani ba. Saboda ita za ta yi da abin ne daidai bukatanta, ta ce kaza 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 kaza, sai ta ɗaura ka. Dama akwai tambayan da daga ji ka san ma mai tambayan shi ma yana da amsa, sai ta zira ka kawai. Allah ya kiyaye. Da haka dai kaga akwai bukatan neman ƙarin bayani. Alkhamisa, mas'ala ta biyar, anna takhsis al-buq'ati bin nadhri, keɓance wuri da alwashi, la ba'asa bihi, ba laifi, idza khala min al-mawani, amma idan ya wofinta daga wuraren da aka hana. Yanzu wuri ne ya zamana ko a nan mu fito da abin fili, sai ya zamana akwai wani wuri a garin nan da shi wurin kawai duk wanda kaga ya je wurin karta aka je yi. Domin kai ko ba za ka ce ka yi alkawari za ka je ka yanka akuya a wurin ba, saboda shi wurin saɓan Allah ake yi, wurin saɓan Allah ake yi. Wurin da ake saɓan Allah ba a son a ga mutumin kirki na zuwa wurin. Su ma waɗanda suke zuwa wurin fata ake yi su bari. Ai ta addu'a a ɓoye da kuma bayyana ma mutum a bayyane ka bari. Zai ji dai haushi, amma taimakon shi kake yi ya bari. Wai suna tattauna, wai wani abokinsu su sun gane bai sallah. Shi da an kira, in dai aka kira sallah zai kaman zai ɗauki buta, to sun gama ganin sai an dawo sallah. Kuma wasu suna jin nauyin su gaya mashi. Kaga ba su da manufa su ma. Kawai aboki fa Joni, baka taba ganin mutumin da bai da aboki ba a duniya, ko akwai shi? Kawai za a kira sallah, tunda haka gano haka shikenan ma Allah ya taimaki mutum. Yana tashi sai ka ce mashi zo mu tafi mu sallah. Ba shikenan ba? Zo mu tafi mu sallah. Zai ce zai je wani wuri, wallahi na cewa zai je wani, haka nan za ka gaya mashi, kai na fa lura dama kai baka sallah. Wallahi haka za ka gaya mai, dama na lura mun fa daɗe da ganowa kai fa baka yin sallah. Ku taimake shi a lahira. Amma idan shiru kuke mashi kawai ana ta ƙyale shi haka, ana ta ƙyale shi haka, wannan matsalan da baku ce mashi yayi ba, wallahi sai ta shafe ku ma a lahira, saboda baku sauke nauyin ku ba ai. Baku sauke nauyin ku ba. Duk waɗannan abubuwan da kake gani, wane ya cinye gonan magada bai ba su ba, kuma kun san abokin ku ne, ku gaya masu ya ba su kayan su. Haushi ne kawai zai ji, amma dai ku taimake shi, saboda in ba ku gaya ba kuma kuna da matsala har a gaban Allah a lahira. Me yasa kun sani ko ba ku gaya mashi ba kuma kuka ci gaba da tarayya da shi? Za a gaya mashi, in ya hana sai ku canza shi a cikin abokai, shikenan canza shi. Ina zuwa ce mashi, kaga kai mun haƙura da kai, da kai ba mutumin kirki ba ne, an yi an yi da kai ka ba yaran nan hakkinsu kaki. Haka za ka yi. Su mutane suna ganin addini kaman ba wani mutumin da ake zagin shi fa ya ji daɗi. Shi ana zagin ɓarawo ma, ana ɓarawo ma bai so a riƙa cewa ɓarawo, bai so. To balan na kai kuma da yake ƙoƙarin ka taimake shi, zai zage ka. Wani Allah ya taimake ka ma zage shi sai ya rage maka zunubi. Amma haka nan zaka ce, kaga wannan wuri ake magana, wurin yana da tasirantuwa wajen gudanar da al'amura. Ko zama da kake ganin ana yi, irin zama akwai wanda za ga su duk in suka zauna, yana daga cikin abin da aka yi magana a kuɗu ba, akwai wanda duk in suka zauna su kawai iyaka a ɗauko a ce ai wane ma kaza, wane ma kaza, wane kaza, wane kaza, su har su tashi firan da za a yi kenan. Irin wannan wuri in ka gano dole ka bar zuwa, ka ci gaba da zuwa zaka hala kanka ne a banza wallahi. Wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum was-sabirin, sai Allah ya ce mai wala nablu wa nabluwa akhbarakum. Allah ya ce har a magana za mu jarabce ku.
Wani mutumin kirki ne, amma shi matsalan shi kawai bala'in zagin mutane, shi nashi matsalan kenan. Allah ya ce wa kad nazzala alaikum fil kitab an idza sami'tum ayatin lahi yukfaru biha wa yustahza'u biha, sai ce fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghairihi. Allah ce an sassauka muku fa a cikin littafi Alqur'ani. Mene aka saukar ya Allah? Ya ce an gaya muku ku ji, idan kuka zauna a wani wuri sai kuka ji ayoyin Allah ana kafirce musu, ana izgili da su, Allah ya ce wannan wurin fala taq'udu ma'ahum, kar ka zauna tare da waɗannan mutanen, ka tashi, hatta yakhudu fi hadithin ghairihi, har sai sun dawo ta maganan ba wancan maganan ba. Kamar wani ya ce to ai na zauna ban cewa komai, shiru kawai nake. Allah ya ce innakum idan mithluhum, da kai da su Allah ya ce duk ɗaya. Ba wai hadisi ba ballanta naka ce da ifi. Allah ya ce innakum idan mithluhum, da kai da su duk ɗaya, ba bambanci. Ba ga Suratu Hud ba ma, wala tarkanu ila alladhina zalamu, sai ce me? Fatamassakumun nar. Kar ku karkata zuwa ga waɗanda suke zalunci, in wuta ta zo sai ta shafe ku gaba ɗaya. Sai mun yi da gaske sosai, abin ba wasa ba ne. Ta abin za ka kallo kawai hadafinka ya zama shine kawai Allah ya yarda da abin, manzon Allah ya karantar, shi kenan. Amma mutane wannan ba abin da ya shafe ka. Ƙa'ida ne, wasu za su yi zagi, wasu za su yi yabo, amma da yabon da zagin kai duk baya gabanka. Yau ba abin da ya shafe ka da wannan. Imam Malik bin Anas haka yayi. Ɗaliban shi a garin Madina, jibi fa duk aikin da Malik yayi. Jiya malam ya gaya anan ko malamai 70, ka duba farkon Muwatta ma malamai 82 ko da uku, malamai 82 ko da uku, sai da kowa a cikinsu ya ce ma Malik, kai tashi ka tafi ka karantar, ka yi karatun naka ya isa, ka je kai ma ka karantar. Malamai 80 da wani abu, ba fa wasu haɗu duka ba fa, ya ɗibi karatu a wurin wannan, ya ɗiba, shi malamin ya gamsu da Malik ya cancanta ya karantar, shi ma wancan, har mutum 80 da wani abu. Kuma shi Imam Malik fa yana zama ne a inda manzon Allah yake, mimbarin manzon Allah annan yake huɗu ba, yake karantar da mutane. Haka zai fito tun bayan sallan asuba, ya wanka, ya rawani, ya zauna yana karantar da mutane. Ai sallan azuhur a ci gaba, ai la'asar a ci gaba, ai magariba a ci gaba, ai isha a ci gaba, har wajen ƙarfe 10 sannan a tashi a shiga gida. Duk da haka amma haka mutane suke zagin shi. Wani bai taba zuwa wurin ba, amma yana zagin shi a garin Madina. Yana ina za a zauna lafiya inda su Maliku suna nan? Ce ba za a taba zama lafiya ba. Shine sai ya ce ɗaliban shi, wai me kuke ji ana cewa ne? Sai wasu suka ce wasu suna zagi, wasu suna yabo. Imam Malik sai ya ce haka ma zalati duniya munzu ma khuliqat, lakin na'udhu billahi min tatabu'il alsinati alaina. Yace dama duniya tun da aka yi ta haka take, wasu su yi zabo, wasu su yi zagi. Yace amma muna tsoƙon Allah ya kare mu a ce duk mutanen da muke rayuwa a cikinsu kowa zagin mu zai yi. Yace muna roƙon Allah ya kare mu da wannan, dai in haka ya faru to akwai matsala, akwai matsala. Allah ya taimake mu. Ko yaranka a gida ba sai ka yi da gaske ba, za su ga kana takura masu, sai nan gaba za su gane inda aka nufa. Amma in ka ce za ka zura masu ido kar su takura, to kai kuma nan gaba za ka samu matsala. Matsalar shine naka a lahira, nan baka sauke nauyinka ba. Kai ma san da aka haife ka da haka aka zura maka ido, kila da yanzu kana Legas da gajeren wando, ka bi duniya. Wallahi baka san yadda aka sha ka zama haka ba, tunda lokacin mutum bai da wayo, ai bai sani ba, bai san yadda aka yi fama ba. In yi fama kafin. Allah ka taimake mu. As-sadisa, mas'ala ta shida, alman'u minhu, hani dangane da yin cika alwashi akan wurin da ake saban Allah, idan kana fihi wathan, in ya kasance akwai wani gunki min awsanil jahiliya, daga cikin gumakan jahiliya, walau ba'da zawalihi, ko da yanzu ba gunkin a wurin. Mun gane maganan ko?
Da wannan wurin akwai gumaka da ake bautansu a jahiliya, to yanzu ba gunkin ma a wurin. To amma duk da kai alwashi ka ce za ka je wurin kai yankan, ba a yadda ba. Kamar mu ce gidan club na nan Area C ko? Ce kai za ka je ka yanka a gidan club, to ba a yadda ba. Allah ya taimake mu. Asamina, matsala ta takwas, annahu la yajuzu alwafa bima nazara fi tilka albuqa, baya halasta cika alwashin da aka yi a irin wannan wurin, li annahu ma'asiya, domin yin hakan sabo ne. Eh? As-sabi'a al-man'u minhu idza kana fihi 'idun min a'yadihim. An yi hani dangane da cika alwashi a wurin da ya kasance wurin taro ne nasu, walau ba da zawalihi ko? Ko da bayan gushewan shi ne. Na'am. Asamina annahu la yajuzu wafa bima nazara fi tilka albuq'ati li annahu ma'siya. Baya halarsa cika alwashin da aka yi a wannan wurin domin yin hakan sabo ne. At-tasi'a, mas'ala ta tara, al-hadru min mashabahati al-mushrikina, razanarwa, tsoratarwa dangane da kamanceceniya da mushrikai fi a ayadihim, wajen idinsu. Walau lam yaqsidhu, ko da ko mutum ba manufan shi ba kenan, ba a kamanceceniya da su. Al'ashira, matsala ta 10, la nazara fi ma'asiyatin, ba a alwashi akan sabo. Shi yasa wancan hadisi na Aisha, manzo Allah ke cewa man nazara ay yuti Allah falyuti'hu, wanda ya alwashi zai ma Allah da'a to ya cika. Ko ina nan a gaba ko? Alhadiyata ashara, matsala ta 11, la nazara libni adam fi ma la yamliku, ba alwashi ga ɗan adam cikin abin da bai mallaka ba, abin da mutum ba yi da shi. Faqidu shay'an la yu'tihi, wanda bai da shi bai iya bayarwa ai. Eh, wanda bai da shi bai iya bayarwa. Na tuna wannan wata rana an tara ɗalibai a nan dai ba fa, an tara ɗalibai ana irin kariya dai ɗin nan, an zo da likita da barista da wane ne da soja da ɗan sanda, saboda shi kowa duk bayan an gama sai ana tambaya, to su waye suke son su zama 'yan sanda? Wanda suka ɗaga hannu ba su da yawa sosai. Su ke son su zama likita? Haba, far kawai kowa ya ɗaga. To barista fa shi ma far kowa ya ɗaga. Sai wata malama mu dama ita ta yi a matsayin malama, a ce to wake ko kara wake son ya zama malamin makaranta? Ko kara ba wanda ya ɗaga hannu. Yau da muka zo asambin na ce musu, to ku ai da kuke cewa ba za ku yi ba, dama ba za ku iya yi ba ne ai. Yawa, tunda ba ku tsaya kun ba karatun muhimmanci ba, sai ku in ba ku koyi komai ba, ai ba za ku iya koyarwa ba dama. Yawa, wanda bai da shi ba zai iya bayarwa ba. Kuma ka san galibi, na ce musu kuma ku galibi lissafin da kuke, kuna ganin kamar duk wanda suke tafiya ABU ina ne, kuna ganin kamar suna zuwa karɓo kuɗi ne a matsayinsu na ma'aikata. Ce to ku je ku yi bincike da kyau, akwai wanda zai shiga ABU kullum, amma ko mu da kuke ganin muna koyarwa a nan ɗin da kuke gani, wasu sai an haɗa mutum 10 sannan albashinsu ya kai na mutum ɗaya a cikinmu. Wasu kuma permanent staff sai an haɗa mutum uku, inda akwai 'yan 40,000 40,000, kaga mutum na karɓar 120,000 sai an haɗa mashi mutum uku. To kaga duk lissafin mutane na tafiya akan me? Kuɗin suke kallo, ba su tsaya su kalli wannan abin ba. Almuhimmi dai faqidu shay'an, wanda bai da shi bai bayarwa. Kuma wannan yana daga cikin abin da ke ba mutane wahala yanzu. Mutum yana son ya yi abin da ba yi da shi, ba ka da shi, sai ka tsaya ka yi abin da kake da shi. Yawwa, ko wasu abubuwa da da ka saba yi lokacin lafiya lafiya, lokacin komi na arha, to yanzu abubuwa na tsada, akwai abin da ba dole ba ne sai ka bar shi. Inda ka ga mutum baya yana fama da matsalan abinci a gidan shi, kuma ka gan shi da yadi bashi, Kaga da masallaci akwai kuɗi sosai a asusun masallaci, ai shi kai kamata a kai shi can ɓangaren mahaukata, sai ya warke a dawo da shi. Ba da hankali wallahi. Wal jununu funun. Baka da abinci, me ya kawo maganan bashin yadi kuma? In dai ba lalura ta hau mutum ba ne, aka ce abin Allah ya kiyaye yayi gobara, ko kuma an zo an sace kayan nashi gaba ɗaya. Amma kana da kayanka, kawai a zo da shadda a ɗaga, wannan shaddan 15,000. Me haɗa ka da shadda? Ko ba ka yi aka yi kyauta ba sai ka ce a samu 10,000 ba. Ina daga cikin abin da ke wa mutane wahala, ba su kallon lissafin abin da za su iya yi, ko ba su kallon abin da ya zama dole. Ko abin da ba dole ba ne sai ka fita batun shi, sai ka ƙyale shi, sai ka kalli abin da yake dole. Wancan idan lokacin da zaka iya yin shi ya zo, sai ka ɗauke shi sai ka yi shi. Yasa yana daga cikin abin da shi fa addini da kake gani komi ne ya tattara, komai, komi, komi. Ba Alƙur'ani ba ne da ya zo yana magana sai Allah ya ce liyunfik zu sa'atin min sa'atihi, sai ce wa man qudira alaihi rizquhu falyunfik mimma atahu Allah. Sai Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah ya ce kowa ya ciyar da abin da zai iya. Ciyarwa ma fa ake magana. Allah ya ce wanda ya samu kai cikin kunci, to sai ya ciyar daga abin da Allah ya bashi, bakin samun shi kenan. Ya ce Allah baya ɗaura ma mutum sai abin da zai iya. Da mai Allah ya rufe ayan sai ce sai ya ja'alullahu ba'da usrin yusra. Allah ya ce bayan tsananin, Allah ya ce sauƙi zan sa ya biyo baya. Wannan ba shawara, labari ake baka. Sai ya ja'alullahu ba'da usrin yusra. Kuma dama ya ga ya fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Allah ka datar da mu, mu riƙa ɗaukan waɗannan abubuwan. Duk abubuwan da kike ana karantawa, tarihi da ake yi jiya, wallahi duk ana yi ne saboda mu saita rayuwarmu, sai a duniya mu huta, ko mutum ya je lahira shi kenan ba da matsalan komai. Allah ya taimake mu. Babu mina shirkin nazar li ghairi. Yana daga cikin shirka yin alwashi ba dan Allah ba, ko kuma ga wani Allah. Wa qaulillahi ta'ala yufuna bin nadri. Allah ce suna cika alwashi. Wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatiran, suna kuma jin tsoron wani yini wanda sharrin yinin mai hauhawa ne. Wani yini kenan? Ranar alkiyama. Allah ya ce sharrin wannan ranar daban ne. Ka taɓa ganin rana irin ranar alkiyama? Ba wanda ya taɓa gani ranar alkiyama. Duk wani sharri idan ya je ranar kiyama sai ya koma gefe, an sallame shi, fitinar ranar ya wuce shi. Allah ka sa mu je da aikin kirki. Wa qawluhu wa ma anfaqtum min nafaqatin. Allah ya ce duk wani abin ciyarwa da kuka ciyar, aw nadartum min nadrin, ko kuma wani alwashi da kuka yi, fa inna Allah ya'lamuhu, Allah ya sani. Allah ya ce ya sani duk abin da zaka ciyar, Allah ya ce ya sani, kuma ya san me yasa ka yi. Duk wani alwashi da zaka yi ka ce zan yi abu kaza, Allah ya ce na sani. Ka cika, ya sani, baka cika ba, ya sani. Allah ka taimake mu. Wa fi sahih an Aisha radiyallahu anha qalat, an Aisha radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, daga Aisha Allah shi kare yadda a gare ta tace lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce man nazara an yuti Allah falyuti'hu, duk wanda ya alwashi zai yi ma Allah da'a to yi ma Allah da'a. Duk wanda ya alwashi zai yi ma Allah da'a to yayi. Wa man nadara an ya'si Allah fala ya'sihi, duk wanda ya alwashin kuma zai saba ma Allah to kar ya saba ma Allah, kar ya saba. Dan mutum ya ce shi in Allah ya kai shi ranar bikin shi za a yi kiɗa, Manzon Allah ya ce to ya bari, kar yayi, kar yayi. Alaikum assalam.
Mutum ya zama shi saban nan sai ya fasa, sai ya kafara.
Ya danganta idan ya yi rantsuwa. In kawai ya yi shi ne mujarradan haka nan, shikenan. Idan mutum ya haɗa da rantsuwa, sai ya yi kafara.
Amma malam, mutum zai sabon Allah kuma ya rantsuwa sai ya sabon Allah?
Eh, ai abin ya samo asali daga jahiliya ne, daga jahiliya ne. Mutum zai iya kallo ya ce wallahi sai ya yi awa 24 yana shan giya, ko me zai faru? Kuma haka zai zauna sai ya sha a ruwan shi sai awa 24. To amma kaga ai jahiliyan ta tafi gaba ɗaya ne. Yanzu akwai wanda zai je da kuɗin shi zai siyo ƙwaya. Ko yana magana ya ce ƙwayan ma in aka siyo sai a raba ma mutum wajen 40, saboda idan ba zai yi ma mutum ɗaya ya sha ba, sai dai wajen mutum 40, ɗan ɓalli ɓalli sai a haɗa kuɗi. Kuma shi wannan ɓallin fa, idan mutum ya san yanzu idan ya sa ruwa ya haɗiye, nan da minti 20 ya san zai kama bacci, ba zai ƙara farkawa ba sai gobe uwar haka. Kuma ya je ya siyo kuma ya sha. Yanzu ba akwai matsala ba? To ka gani, shi yasa abubuwan Allah dai ya tsare mu. Alaikum salam.
A duniyance yanzu wa'innan abubuwan da kana bincike na irin Guinness Book of Records, na jinjina da ake badawa, suna sa irin wannan shedanci domin mutum kamar yadda ka faɗi, mutum ce sha ƙwaya ya tashi sai zuwa wani ma zai iya cewa sati, saboda an rubuta shi a cikin littafin Guinness Book of Records. Gaskiya wannan alwashi ne ba a shi ma yahudanci.
Da ana yi kasan.
Kasa ana ba da kyauta.
Eh, na sani. Kasan su abin da suke nema a Yahudawa dama shine ya za a yi ne hankalin mutane ya tashi akan addini. Saboda shi addinin Musulunci, in dai kana karantar shi, to shikenan, ba ka da wani tashin hankali a duniya, ba ka da wani tashin hankali. Saboda ko me zai biyo baya, kana cimma abu, ka san dama Qur'ani ya ce kaza, to sai aka cimma shi. Abu kaza ya zo, sai aka cimma shi. Abu kaza ya zo, sai aka cimma shi. Yanzu mu nan da ake zama a nan, malamai suna karantar da mu tuntuni. Wannan gwamnatin mutane ne suke kallon yanzu da yanayi da abu kaza da abu kaza. Mu dama tuni tuni a nan masallacin malamai sun karantar da mu za a zo wannan lokacin, sai aka zo. In ba mu da wani matsala mu ai. Tuni sama da shekara 1000 Annabi ya karantar da wannan, ya ce satarawna ba'di atharatun tunkirunaha. Nabi ya ce nan gaba, shi fa bai da rai, yana da rai yake ba labarin nan gaba kenan abin zai zo ba yi da rai. Ya ce za ku haɗu da waɗansu shugabanni mugaye, ba ku son su saboda muguntansu. Sai wani sahabi sai ya tsaya, sai ya ga kaf, to aiko akwai aiki. Sai ce to fa mata amuruna ya Rasulallah, ya manzo Allah, idan muka kai wannan lokacin, mu ga abin da muke so, shugabanninmu ga abin da suke yi, ya za mu yi? Ba irin yanzu ba kenan, irin yanzu kenan. Me kake umurtan mu da shi? Ya za mu yi? Annabi sai ya ce abin da za ku yi kawai, hakkinsu su shugabannin na biyayya, Annabi ya ce ku ba su. To ya magana mu kuma namu hakkin mu kuma talakawa, ko ba shi ba ne tambayan? Sai Annabi ya ce wa tas'aluna Allah alladhi lakum, naku kuma ku daga hannu ku roki Allah. Shikenan. Ai ko abin da malam ke ta magana a nan na zanga zanga kaza kaza, ni dai da yake ba ina yawo cikin mutane haka sosai sosai ba, dan galibi ma shi yasa na fi son ko cikin Boma ne in shiga a mashin kafin wani ya tsare ka yana baka labarin da kai da shi ba ku da maganin. Kawai sallama ka wuce ya wuce. To da aka zo nan sai aka ce gashi yadda za a yi. Yanzu idan aka fito aka ce za a je a yi zanga-zanga, to mu 'yan nan garin misali ina za mu je mu zanga-zanga? Ka kaddara ma za a fito, mu 'yan nan garin mu nan ina za mu? Samaru? To su 'yan Samaru su je ina? Su je ina? A ba fa a kawo irin wannan yanayin ba. Direba ya tsaya zai sallah a nan Dogarawa, Direban Dangote ya ɗauko taliya, direba kaga shi an aike shi kenan ko? Ya tsaya zai sallah, wani kawai ya gani ya ce taliya, mutane suka kama wawa. Ba fa a fito zanga-zangan ba fa. Aka fito aka kama wannan. Ina mutane suke da wannan tarbiyyar? Kai, ana maka maganar mutane sun shiga gida ma sun sa abinsu sun kulle, an zo an ɗauke waya a masallaci an ɗauke, ballantana irin waɗannan ka ba su dama kuma su fito.
Don su barna.
Ta yiwu kai kana kallon abin da wani kallo na daban, amma kai ma ba ta mahanga ta shari'ar musulunci ba, kana hangen shi ne a mahanga na boko. Mahanga na boko kake hange. To in haka ne, in dai wannan fitowar zai samar da matsala, ina professors ɗin nan da ake zama da su akan ya za a yi ai mana kaza, ai mana kaza, su suka kasa a cibin, sai 'yan iskan gari ne za su iya? Ai duk mai hankali ya daina ma wannan tunanin. Ka ɗaga hannu kawai ka roki Allah, ka sa ma zuciyarka, in ma kana cikin wani kunci, ka sa ma zuciyarka kana gab da ka fita, wallahi sai ka fita. Waye shi? Waye wani shugaban ƙasa zai dai tabba za a samu matsala saboda akwai abin da ya kamata su yi abu kaza, amma kai kowa a cikin me ya sa ma zuciyar shi Allah zai bashi mafita, wallahi sai Allah ya bashi mafita. Ita wannan batun ina yawan nanata wannan, ba wai annabi ne aka ce gaya ba, Allah ne ya ce ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu idza da'ani. Allah ya ce ni fa duk inda bawa na ke zato na, to anan zai cimma. In kana ganin daga yanzu ka shiga wahalan ƙarshe, kana gab da ka fice, shikenan Allah ya ce fita za ka yi. Amma in kana ganin ai ba a fara ba, ka san za ka suke da wannan mummunan fatan, wai wannan yanayin wai ba a fara ba. Ta yi aka fara, to ya za a yi kenan? Wallahi mu ba ma fata, mu muna fatan in Allah ya yarda waɗannan abubuwan sun zo ƙarshe. Muna fatan in Allah ya yarda sun zo ƙarshe. Kuma wallahi yana daga cikin abin da zai sa ni da kai mu samu mafita. Wallahi duk muna wasa da tashi sallan dare, wallahi kuma tashi mai sallan dare da gaske fa. Kuma idan ka tashi wajen sallan dare, ka riƙa kallon matsalolin wasu ba naka kaɗai ba. Saboda ni idan na tashi, kai ka tashi, sai kana ta matsalan ka kaɗai ka tasa. Yanzu kai kake ma kanka addu'a kai kaɗai. Amma idan ka kalli wani wanda ka san yana cikin matsala, sai kana roƙon Allah ya fitar da shi. In ka ce sai mala'iku su ce amin, kai ma Allah ya fitar da kai. Yanzu kai kana ma mutum, mala'iku suna maka. To amma matsalan wallahi za ka iya samun wani wallahi a wata biyun nan bai taɓa tashi da daddare ya yi sallah ko so ɗaya ba. Ka kai
Wata 2 ko a shekara 2.
Shekara 2 ce.
Ko a shekara 2.
Wallahi matsala, kaga in ka kai matsala dare, ta Allah ya ba mu iko. Kuma ka sa a zuciyarka da gaske kana ganin an fita, wallahi ficewa za a yi. Kar mu tsaya mu wani, kar ka riƙa kokonto kana ganin kila wakala, kila wakala ko kaza kaza. A'a, dama me yi Allah ne, sai ka bar mashi kawai, ka jira ka ga me zai yi. Ka jira kuma ka ga me zai yi. Kuma ka riƙa gwada abubuwa. Ko da ko almajirai da kake ganin suna shigowa gidanka, kar ka damu da kai baka san ai bara. Shi ma ba bukatan shi ba ne shi wannan yaron. Inda so samu ne da yana wurin babansu. Shi an kawo shi ne, shi ba shi yake so ba shi ma. Amma ta iya yiwuwa kila daɗewa daɗewa har ya sa shi ma ya saba haka. In ya zo in ya ce a taimake shi, in ba za ku iya ba ku kore shi, ba laifin shi ba ne. Kawai ka ce mashi ya haƙuri kawai, shi kenan. In kana da wani abu kuma, ko ₦20 ne, in kana ₦20 sai ka bashi, ce ka yi haƙuri in gwada ₦20 ka je ka sai wani abu. Kawai kai ka gama naka. Shi ya zo ne ya ce a taimake shi ko? Wallahi tallahi da yadda zai yi ba sai ya zo ba, wallahi ba zai zo ba. Ba yadda zai yi ne. Allah ka taimake mu. Da za ka ce labai ga Allah
bai. A tambaya ita ma kirci da wannan suka yi masallaci ba don Allah ba, don kar je masallacin manzo Allah ya sallah. Ita ma kirci
Ainihin ta da asali kenan koko mutum ne ya tsire ta?
A yana.
Tambaya na biyu, da kai kaiwa muna dawa tsakani da kai akan in an yi rasuwa, manya-manyan rundunan tukwane da aka haƙuri, gashi Ubangiji ya kawo ya nuna mutane aya kuru-kuru sun gani yanzu.
Shi duk wani abu da ka gani a duniya an taɓa yin shi kafin yanzu. Mu kalli abin, Annabi ne yake masallaci, wannan masallaci shine a ciki, shine limami. In aka ce amin, to Annabi ne ya ce wala dalin. Amma wasu kuma sai suka ji suka gina masallaci, ba so a zo masallacin da Annabi yake. Kuma sun rayu ne lokacin Annabin yana nan. Dan mu gane cewa abubuwan ba yanzu aka fara ba, an daɗe ana yi. Kai, wata rana a garin Madina fa da za a dawo, manzon Allah ya kalli Huzaifatu bin Yaman, ya ce mashi, "Huzaifa, ka tsaya a nan hanyar, duk wanda ka ga ya biyo ta nan wallahi munafiki ne." Kam kuma kaga ai wahayi ne, dan shi Annabi bai sani ba saboda kwarewa. Allah ya ce wa mimman hawlakum min al-a'rab munafiqun, sai ya ce wa min ahli Madina, wanda suke kewaye da ku, Allah ya ce akwai munafukai. Allah ya ce kai wa min ahli, a cikin garin ma akwai munafukai, maradu ala nifaqi la ta'lamuhum, sun kware a munafuncin, kai ba za ka iya gane su ba. Sai zo gaban Annabi, su suke faɗa kai, amma munafukai ne, kuma Annabi shi bai isa ya gane su ba. Sai Allah ya ce nahnu na'lamuhum, Allah ya ce mu mun san su. To daga cikin waɗannan ne aka nuna ma manzon Allah da wane da wane da wane da wane da wane duk munafukai ne. Manzon Allah shi ma wata ne sai ya ce ma Huzaifa, ka tsaya a nan, duk wanda ka ga ya biyo ta nan munafiki ne. Wallahi a ranar shi kanshi Huzaifa idan wani ya zo zai wuce sai ya ce subhan rajulun munafiq, ce kam ce yanzu har da wane, shi kanshi yana mamaki wallahi. Kuma ku kalli abin da yake kaga mun fahimce shi a baibai, wasu suna ga abin dariya ne. Sayyidina Umar sai da yaje yana tambayan Huzaifa, ya ce don Allah a munafukan nan da Annabi ya gaya maka ba ni da ni ko ba ni? Yana jin tsoro. Addu'a za mu yi ta yi, wallahi addu'a za mu yi ta yi. Da kake ganin mu nan duk ba wanda ya san me karken mu. Addu'a za mu yi ta yi, kowa dai ya gan shi a yanzu. Allah ka tsare mana imani. Me za ka ce, Malam Rahman?
Na wani gaba da yake magana da da cewa irin ba suka irin saurari irin wa'annan abubuwan. Zan so in ji hankalin malam da sauran malamai su tambaye. Malam ku riƙa bibiyan al'umma saboda abin da ake cewa comparative. Kamar cikin alhali akwai suna ke karanta da wannan ba zai tura cikin alhali ɗin wanda ke comparative studies. Na san shi a education. Saboda ka fi shi ka fi ki. Akwai malamai da suke mashahurai ne aiki dangane da wannan ɗabi'a ta maganar zanga-zanga. Cewa wannan yanayin kirkirar sa aka yi daga ciki. Tun aka yanayin ne wannan zafi Muhammad bin Usman, Muhammad Zubairu da mutum suka ce wannan yanayin kirkirar sa aka yi daga cikin karatukan su wanda yake na ji ne a media, ba wai ina tare da su bane haka. Su don haka malamai da dama sun kasu kashi kashi dangane da wannan abu, kashi biyu a ƙarshe. Wa'ansu su ci bai da ƙarƙashin shari'a musulunci. To amma mana da kuma constitution ba zai yi tuno ayin constitution ɗin ba. Ai shi zanga-zanga ta halatta a constitution. Ina fata ba da shi kenan. To kaga haka ya
Ni fa dan social sciences ne, sociology ne.
Domin ya karanta ya samu hujjoji. Domin abu a duniyance ne. Ko ba haka bane? A nan wurin aka yi zafin kai dangane da cewa mu zaɓi mutane da su da addini. Na taɓa yin wannan magana da aka ana da jiya akwai magana a wurin ci. Me yasa ba a mana shi? Domin shi ne shi a musulunci a Kaduna ba. Tunda a fara sharar fage. Domin shi ita ƙasar ma gaba ɗaya ce secular state. Ma'ana ba ruwanta da addini. A ruwanta da addini. In ka dai ba ka abin da yawa. To kuma sai aka shi a to a ƙarshen wannan kuma sun kawo fake. Mu muna yin abu mu fake da wuri. Shari'a musulunci domin ba ina zuwa da faɗi da faɗi. Kuma ba Allah da kuma ba Allah. To amma ba da gaskiya ba irin mutane. Ni ba zan yi faɗi ba ɗan jari hujja. Su masu jagoranci. Da haka a fi masu ta duniyance a yi maganin su. Ko dai mun ba za a zuwa ba jagoranci. An ce gwamnati ba ta iya gyara ba. A Dimokuraɗiyya ba a constitution a rubuta babu ko zai demokuraɗiyya. So wancan shi su ne ma. Na biyu, bacin ya je ya sa malamai kuma ya mutane a gidajen su. Kai haka kuma ya ƙara baya. Kai. Mutum da mutane uzuri ga ya kasa. Ni da abu mutane da hakina. Malami da malami su zai. Kuma wannan zanga-zanga ne ina goyon bayan ta ɗan musu. Domin mutane su bani.
A tsaya malam, a tsaya. Tsaya.
Ai musu abin da ya ce. Ai musu abin da ya ce.
To, an tun da lokaci ya yi nisa, ka riga ka kai abin da nake so in ji. Amma a karatun bokon ka, me field ɗinka? Me field ɗinka a karatun boko? Ina nufin me ka karanta a karatun boko? Eh.
Ni education na karanta.
Mene?
Na karanta psychology.
Psychology. To ina ga baka da ido sosai akan waɗannan abubuwan capitalism da su waye waye, saboda ni sociology ne, akan shi nake masters yanzu. Duk waɗannan abubuwan mun tattauna su a aji, kuma muna kan tattaunawa. Kuma ina da yanzu a ɗaki na ina nan da littafi mai alloli guda wajen 100 ne, kuma ina zama ina karantawa. Don haka wannan abubuwan ina tare da ina da ido a kansu sosai sosai gaskiya, bakin gwargwado. Amma wannan tsarin da kake gani, ko su wanda suka kawo, idan da za ka je ka bi su su kansu, kamar irin su Karl Marx, idan ka yi za ka ga su ma duk abin da suke kira abu ne wanda kwata-kwata bai taɓa yiwu musu ba su ma har suka mutu tun a wancan lokacin, ballantana a yanzu ba su cin mashi ba. Kuma su sun zauna ne suka gudanar da rayuwarsu, duk abin da suka yi kawai, ko me suka yi, sai aka ɗauki abin ya zama ilimi. Ba a ɗaukan a ce abu kaza kuskure ne, abu kaza ba daidai ba. Abu su duk abin da suka yi an ɗauke shi a ilimi ne, wanda duk duniya ba wanda ya isa ya ɗauki wannan tutan sai Annabi shi kaɗai. Da haka duk in ka ji mutum yana magana akan a yi zanga-zanga, duk ina zuwa, ka tsaya sai na kai, na ji ka kai ƙarke. A'a, ku bari, ku bari, ku bari tukuna, ku bari mu warware, ku bari mu warware, ku bari, ku saurara, ku mana shiru da Allah. Idan zanga-zanga da ake magana na lumana, wannan in ka ji mutum yana kawo magana akan a yi zanga-zanga ko na lumana ko ba na lumana ba, shi in ka bi shi a bokon ma ana bin shi a hankali, a constitution ɗin ma, in dai da za a zauna a bi shi a hankali, wallahi ba zai iya fitar da kanshi ba. Sai dai ka ce ba fa masu bala'in ilimi da na bokon da waɗannan abubuwa. Da haka shi da an zo an yi wannan abin ya saba ma ka'ida na addini. To duk abinda ya saba ma ka'ida na addini ba a aiki da shi, ba a ɗaukar shi. Cewa Nigeria is a secular state, ban tunanin za ka iya proving wannan maganan fa. Ita ma ina bin ka ne kawai. Ban tunanin za ka iya gaya min inda ka ciro shi shi ma. A ina, a me ka ciro? Ina son ka gane kana da wata matsaya ne, sai ka samu wanda ke bayan daidai da matsayanka, sai ka ɗauka ka kake aiki da shi. Ba kai bane ka binciko ka ƙwaƙulo. To kuma ba a bin mutane akan haka nan, ba a bin mutane akan haka nan. Ana bin mutane ne akan abu kaza an ɗauko, wane ya ce abu kaza, sai a je sai a duba shin haka yake a cikin wurin da ake magana. Wane ya ce abu kaza haka ne. Yana daga cikin matsalan da ake samu, sai ka ji mutane suna cewa to me yasa aka ce ai Muslim Muslim bayan kuma su suna amfani da constitution ne? Duk wanda ya maganan nan, ni kaga ɗalibi ne na ƙarshe, amma duk wanda ya wannan magana na san jahili ne. Shi yasa ban ma da buƙatar in magana. Duk wanda zai wannan maganan, ina gai da ƙarfi, duk wanda zaka ji na wannan maganan suna aiki da constitution, to me zai sa a kawo maganan Muslim Muslim? Jahili ne. Jahili a addinance, jahili a boko. Ba fa bai da karatu ba, ina da karatun shi, kila ma professor ne, amma jahili ne. Yau na ce mashi a haka nan. Da haka yana da ya danganta da yanayi. Kuma kulle da cewa, a mu tsaya a nan sai mu tashi karatu ne gaba.
Idan kuma kulle da cewa dukkan abin da ya zamana aka gano cewa ta iya yiwu don cimma ma wata maslaha, sai aka gano za a samar da mafsadan da tafi maslahan da ake nema, ba a yin shi a shari'a. Ba a yi a shari'a. Duk wani abu da yake da alaƙa da wane ya ce constitution ko wane ya ce abu kaza, wane ya ce abu kaza, duk wannan abin ba ƙwara ɗaya da za a tambayi mutum akan shi a gaban Allah. Za a tambayi mutum ne akan Alƙur'ani da hadisi. Shi yasa duk karatun bokon da mutum zai iya tabbata ya ɗora su akan wannan. In bai ɗora su akan wannan ba, ba zai kai labari ba. Kuma ni ma na fa rubuta wannan abin na ci jarabawa. Na rubutawa, kuma sanda nake rubutawa na san ƙarya ne. Tunda akwai wanda zai gaya maka ma duk duniya mutane ne aka saka su a cikin rami suna ta yankayi, sai aka samu sa'a wasu suka shallako, to shi ya fara shallakowa. Kuma dole ka rubuta wannan sannan ka ci jarabawa. In baka rubuta ba, wallahi ba za ka ci jarabawan ba. To amma lokacin da shi ya shallako a cikin rami, uwan shi tana ina shi kuma? Ka je kalli yan idealism ma, su suka ce yanzu ma nan ba kana ganin wani ba a nan? Suka ce abin da yasa saboda kai ka yarda akwai wanda kake ganin shi, da zuciyarka ba ta yarda maka akwai wani ba, za ka ga kowa ba. Waɗannan masu wannan abin fa su suka je suka zuwa suka rubuta wancan. Shi yasa mu daina karkata akan waɗansu abubuwa. Wane ya ɓata min, ni kuma ina son ni ma in huce takaici. Ba a wannan kwata-kwata a shari'a, ba a yin shi. Muna kallon abu amma hanga na shari'a. Wannan shine kaɗai abin da zai jawo, zai tabbatar mana da zaman lafiya. Allah ya taimake mu. Wa alaikum salam. Me zaka ce? Sai ka zama ɗari.
Makaranta ne. Misali, waɗannan maganganun ba su da amfani domin da haka ne ake ɗan ciccire abubuwa kowa ya fahimci yadda suke. To amma dai ni mafi yawancin abubuwan da nake bi akan zanga-zangar nan, ana kallon babban abin da aka fi la'akari da shi, ko da a ce abun demokradiyya ake 100% kuma an yarda da hakan daidai ne. To amma akwai ƙasashen da suka gwada haka, kuma ƙasashen a usuli sun fi mu bin doka kuma sun fi mu ci gaba. To amma sai ana ganin me ya haifar musu. Kuma da yawan waɗannan abubuwan masu ilimi akan abin da nake jin suna yawan magana akan shi shine ainihin in aka fara abin bai san a yin ma bai san makoman shi.
Ai
Saboda haka ni ina ba mu shawara mu daina ganin cewa tunda abin nan doka ne, tunda fitina ne, dole a yi.
Ai ni afwan, bari ma ka ni abin da yasa ba na son sai mun kai shi da wani nisa ko mu je mu ɗauko abu kaza, mu ɗauko abu kaza, mu ɗauko abu kaza, wannan duk yawace yawace ne. Kaga shi zanga zangan, wallahi duk mutanen da ke jin suna cewa za a fito, za a fito ɗin nan, inda za a yi da gaskiyan ba za su fito ba ma fa. Yaudara ne kawai.
Akwai wani
Ba za su fito ba, kun gane? Don haka ni dai abin da nake so kawai mu fahimta a gare shi shine musulmi na da manufa ko musulmi na da tsarin shi. Ka ga abin da ya rage mana gaba ɗaya a ƙasar nan yanzu, wallahi addinin nan. Kuma yana daga cikin abin da su suke nema. Idan ya zama an cire ma mutane aminci akan al'amarin addinin, to an gama yawo. Zaɓen nan ma an gama yin shi da kake gani, an gama yi, saboda sun san waɗanda suke da tasiri su ce abu kaza, su ce a yi gabas a yi saboda Ƙur'ani ya ce kaza. Da zaran aka cire ma mutane wannan abin a tare da su, to an sallame mu gaba ɗaya. Zai zama ba mu bi Allah ba kuma ba mu samu duniyan ba. Da haka mu zama muna da manufa. Ai shi da yawan mutane da kake gani, idan ka zo kana ce ma wani irin Libya, wani kawai iya abin da ya sani kawai in ka ce Libya, Libya, shikenan, bai san komai akan me ya faru a can ba. To ya za ka iya gane? Ya za ka iya gane? In ka zo ka ce Sudan abu kaza ya faru, wani zai ce to Sudan daban, Najeriya daban. Ba a taɓa ba wata ƙasa da ta yi zanga-zanga ba ta da ta yi zanga-zanga kuma ta samu kanta a cikin yanayin da ya kai yanayin da take da. Sai dai sun yi zanga-zanga sun samu kansu a cikin fitinan da ba su taɓa tunani ba.
Ba sai an je da nisa ba.
Da haka nan mu ɗauki mataki sosai.
Kamar shekara 10 zuwa yanzu. Dukkan wani ƙasashe ba wanda ba ta a cikin mummunan fitina.
Ba shi.
Bakin fitina ba.
Ai shi ni wato to Allahu a'lam, mu dai dakata anan. Ni misalin da ne mana ne na ce yanzu kun gane a gamsu cewa za a fito za a je din.
Ko ba su waɗanda za su yi.
To wai in aka fito za a je ina?
Don kana ba ni bashi a shagon Kaga aka fara makara.
Ina za a je?
Gobe ka ya waye gidan wa zai je. Kaga ba nan.
Ina za a je? Da haka nan kuma tsaya kawai mu kalli abin nan. Mu dai ba wani wanda yake shakka a cikin mu akan cewa tabbas waɗannan jagororin abin da muke so ba shi suke yi ba. Ko idan aka zo ana magana, za ka ji ana cewa ta babban mafita, mafitan babba shine wannan subsidy da aka cire da za a dawo da shi. Ba shi bane galibi mutane suke cewa? Ba haka mutane suke cewa ba? To inda za ka zo a nan garin ka kalubalanci mutanen, mutanen ba da gaske suke yi ba fa. Wannan abin bare-baren nan abin nan ya faru yamu yamu ɗin kuma da aka ce za a zo za a sa ma ma'aikata, za a sa masu wani kuɗi a ciki, sai mutane ba mutane bane suke cewa to ko dai kun yadda a cire ko ba ku yadda ba za a cire. Don haka da a hana gaba ɗaya gara a tura ma wasu. Wanda yake magana saboda yana ciki ne, ba dan yana ciki ba ne. Shi sa wannan shi yafi komi muhimmanci.
Wanda magana gaskiya.
Shi yafi komi muhimmanci. Amma ba shakka akan cewa ba sai ka ce rayuwa ana cikin wahala ba. Shi duk wanda zai zo ba shi kaɗai za ka riƙa kallo ba, sai ka riƙa kallon cabinet ɗin su waye. Ba shi kaɗai ba, cabinet ɗin su waye. In ka kalle su, to daga nan kuma sai ka roƙi Allah, Allah ya sa haka ne. Ka san ai ranar da shi ya hau ba ranar ya cire subsidy ba. Tun daga rana har kiran shi a waya na ya ki ɗauka. So ina son in nuna mashi darasi ya gane ba wannan bane. Kuma tsaya mu riƙa fahimtar abu. Yana daga cikin mahimmancin karatun addinin, wallahi yana daga cikin mahimmancin. Kuma ka kaddara ma duk ana cikin wani hali, ana kaza, ana kaza, za mu dawoma a duniyan nan?
Kuma fira dala na bayan nan kuma.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo a cikin hadisi, ya ce yu'ta bi an ami ahli dunya min ahli nari yawmal qiyama. Annabi ya ce wani mutum ne a duniya, duk duniya ba yana cikin wanda suka fi kowa jin daɗi a duniya, amma sai dai bai bi Allah ba a duniya. Ba sai wuta ba kenan? Sai ce fa yusbagu fil nari sibga, sai a ɗauke shi kawai sai a tsoma shi a wuta. Ana tsoma shi sai a cire shi, sai a tambaye shi, ka taɓa jin daɗi? Zai ce wallahi, sai ya rantse ce wallahi Allah shi tun da ya zo duniya a wahala ya zo, a wahala ya mutu. Daga tsoma shi da cire shi ya manta, ba wai kwana ɗaya ko shekara ɗaya ba. Za a zo kuma da annabi ya ce yana na Riyadus Salihin, za a zo da kuma shi kuma wanda shi kuma yana cikin wanda duk duniya sun fi kowa shan wahala, amma ya bi Allah. Sai a saka shi a aljanna. Ana saka shi sai a ciro shi, sai a tambaye shi, ka taɓa shan wahala? Shi ma sai ya rantse ce wallahi ya Allah, ni tun da na je duniya ban taɓa zama ba ni da kuɗi ba, ban taɓa shan wahala ba. Shi ma ya manta. Da haka wahalar duniya tana da iyaka, tana da iyaka. Amma dai kan kuma mu zo wajen waɗansu sun kauce, mu ko mu zo mu kauce mu sa kanmu a cikin rikici. Wallahi wallahi in aka yi zanga-zanga ba ta taɓa shugaban ƙasa ba ko ƙwara ɗaya. Amma wallahi tallahi in aka yi anan, ko na mutu ku rubuta, in aka yi ko a samar ne, wallahi sai an sace kayan waɗanda kuke tare da su, za a sace shi. Da haka mutane ku je ku riƙa bin abin ne da kyau. Shi kanshi zanga-zangan an turo shi, akwai abin da ake son a cimma, ko wani abu da ake son a cimma. Wannan kidnapping ɗin bai isa ba, bai kai inda ake so ba, sai aka biyo ta wannan layin. In muka zira masu ido za su zo za su cinye. Ana nan ana nan, ko mu ba mu samu sauƙi ba, za a samu wanda za su samu sauƙi. Amma dai abin da ya kamata mu ɗin mu tasa karatu na addini da na boko da sana'a. In muka tasa wannan shikenan, duk abin da zai biyo baya mu bar ma Allah, Allah zai ba mu mafita. Ina fatan Allah ya taimake.